مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Uwa jagororin wannan ƙungiya ta Alhablul Matin fi Irshadil Ummati wat Ta'awun, wato igiya mai ƙarfi a cikin shiryar da al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma taimakekeniya a tsakankanin al'umma din, wacce take wannan unguwa ta Rimin Kebe, wacce take cikin ƙaramar hukumar Ungogo a cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya. Muna godiya da aka mana kyakkyawan fata, kyakkyawan zato na gayyatar mu cikin irin wannan haɗaka don shiryar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal takum minkum ummatun kenan. A samu wata al'umma a cikin ku, al'umman manzon Allah, inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kun kasance fiyayyar al'umma wacce aka fidda ita daga cikin al'ummatan duniya, fiyayyar al'umma, khairu ummatin, saboda al'umma ce ta fiyayyen annabawa, kai bari ma fiyayyen dukkan halitta shine khairu khalqin lahi Allah da laki sai na Rasulullah. To irin wannan haɗaka ta shirya da al'umma a ce an ma kyakkyawan zato, an gayyace ka cikin a tattauna akan abin da zai kawo mafita a cikin al'ummar manzo Allah. Lalle wannan kyakkyawan fata ne ƙwarai da gaske, kyakkyawan fata ne wannan. To alhamdulillah, a tare da mu akwai manyan shahannai na dama da ni wanda ya zauna a yanzu mai farar rigar nan, limami ne jagora Sheikh Malam Uzairu, wanda ya shayar da mu tunatarwa akan abin da zai kawo ci gaba a cikin al'ummar manzo Allah. Wanda yake hannun haguna Sheikh Malam Isa kenan. Sheikh Malam Isa na'ibin masallacin Fatawar Rabbani, wanda jagora ne a wannan unguwa, wanda yake ake tsayawa akan shiryar da al'umma. Na san shi da daɗewa akan tsayawa a cikin ƙungiya ta unguwa don ci gaban al'umma. Wanda yake gefe ga Sheikh Malam Isa Dirimi, dokta kuma jagora, shi ma na san shi sama da shekara 25. Amini ne ga Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Hassan Gawuna. To ‘yan uwa, kamar yadda aka ba mu takaitaccen mintoci, tunda ba gamawa za a yi ba. Wannan munasaba ce wacce wannan ƙungiya ta so ta zauna tun a satuttuka da suka gabata, amma saboda yanayi na damuna da kuma a lokaci ya zama na an dinga samun ɗagawa saboda ruwan sama, tun da jiya ma za a zauna. To sai aka yi ruwa, gashi yau ɗin ma dai an yi ruwan, tunda watan Ogas ne. Mu a nan arewacin Najeriya duk lokacin da irin wannan lokaci ya zo, lokaci ne na yin ruwa gobe ruwa.
To amma dai ala ayi halin, wannan tattaunawa da za a yi, Allah ya sa ta amfana da mu duniya da lahira. Munasabar ta sabuwar shekara aka kalla ta hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu malami da ya gabatar da muhabara ya tattaɓa mana wasu abubuwa na ma'anar hijira ɗin nan. Damance ita hijira a lugha, wato intiqalun, al-intiqalu min makanin ila makanin akar, ita ce hijira a lugha, daga wani guri a bar wani guri. Amma a istilahi idan aka ce hijira, kamar aka ce shekarar hijira, ana ma magana ne akan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Makasudinta ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa al'ummarsa duniya tana da faɗi, kuma duk inda aka samu takura akan yaɗa abin da yake na gaskiya, to kar ka takure kanka a wuri guda, za ka iya faɗaɗa tunaninka don kaucewa ka je wani waje don ka yaɗa abin da yake shine gaskiya. Saboda hijirar wajen kala huɗu ce. Farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa su hijira su tafi Habasha, wanda ba su da yawa a lokacin, ba su kai su 20 ba. Hijirar farko kenan, wanda akwai Sayyidina Usman a ciki ala rasim da matarsa Sayyida Ruqayya, ya ga Sayyidina Rasulullah. Sannan sai hijira ta biyu, wanda ya umarci sahabbansa su koma Habasha ne, saboda abubuwa ne masu faɗin gaske ƙwarai da gaske. Amma dai a taƙaice, komawa ta biyu, su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun doshi su 100 tsakanin mazajensu da matayensu, wanda suka yi wannan hijira ta biyu zuwa Habasha. Sai hijira ta uku, wanda ita ma malaman sira suna tabbatar da ita a cikin magana hijira, amma shi Annabi alaihi salatu wassalam din shi ya yi ta, wata takaitacce hijira ce a shekarar da ainihin wato Abi Talib ya rasu da Sayyida Khadija ta rasu, ya bar garin Makka ya je ainihin Ɗa'ifa domin mutanen Ɗa'ifa su taimake shi, amma suka yi wauta da samari. To ita ma ana lissafa ta a cikin intikalin da manzon Allah ya. Sai wannan hijira wadda watan da ya gabata, tun da yau muna 1 ga watan Safar, hijira ta Sayyidina Rasulullah 1444, wacce ta yi daidai da 29 ga watan August, miladiya 2022. Abin da ya sa muke faɗa wannan saboda tarihi shi kansa ɗin. Saboda haka a wannan hijira da ya daga Ɗa'ifa, daga Makka zuwa Ɗa'ifa, ita ce hijira ta uku a lissafi. Wannan magana hijira ta zahiri kenan. Sai hijira ta istilahi, wacce duk lokacin da ka ji ana magana hijira, barin Sayyidina Rasulullah alaihi wasallam, barinsa daga Makka zuwa Madina, tafiyar wajen kilomita 420 da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurace wa kafirai wanda sun yi nufin hallaka shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina. Amma malamai suna gaya mana hijira ta hakika fa, hijira ta hakika wato ƙaurace wa duk abin da Allah ya haramta. Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Cikakken musulmi wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa, baya cutar da su ta hannunsa na zahiri ko na mulki, kuma baya cutar da su da zagi da ƙazafi da cutarwa da harshensa. Min lisanihi wa yadihi kenan. Wal muhajiru, wanda ake kira mai hijira kuwa, man hajara ma nahallahu anhu, wanda ya ƙaurace wa duk abin da Allah ya hana shi, shine hakikannin mai hijira.
Domin da aka fito Makkata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la hijrata ba'da al-fatahi walakin jihadun wa niyya. Tunda an yi fatahu Makka, daga yanzu ba maganar mutum ya tashi daga Makka ya ce ya tafi Madina, ya tafi gidan hijira. A'a, yanzu an rufe maganar hijira waccan da aka yi magana ta sai na Rasulullah, sai ce walakin jihadun wa niyya. To amma hijira ta hakika, wato ƙauracewa duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta. Kaga kenan ashe wannan ƙofar tana buɗe ila abadil abadi. Ƙauracewa abin da Allah ya haramta. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka. Laisa shadidu man ghalaba nasa walakinna shadida man ghalaba nafsahu. Ba mai ƙarfi ba ne wanda ya kada mutane, sarkin damba ne, shago ne, ya iya kada mutane, ya iya rigima, ya iya kutuku. Wannan ba ƙarfi ba ne. Manzo Allah ya ce mai ƙarfi wanda ya rinjaye zuciyarsa. Saboda ita zuciya ce ɗan adam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Yaki da zuciya shine hijira ta haƙiƙa. Sai hijira ta haƙiƙatul haƙiƙati, ita kanta haƙiƙa na akwai haƙiƙata. Hijira ta haƙiƙar haƙiƙa, tarku kullu ma su Allah, barin wa la ta'budu wa la tushriku wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an, sallama wa Allah sai yanda Allah ya yi wa bawa, bawa ya zama na Allah, muradi muradul haqqi wal abdu kal qalam. Bawa ya zama ya sallama wa halara ta Allah, baya ganin tasirin komai, sai dai wannan bata hana ya aiki da shari'a bai zama saliki majazubi, ya zama mai aiki da shari'a a cikin dukkanin harakatu nasa. To wannan ita ce munasabar wannan zama. Mai gabatarwa ya ce za mu magana akan mafita akan maganar tarbiyyar matasa. Wannan Aishak Malam Uzaini yanzu ya yi maganan nan, kusan abin da ya yi magana a kai kenan, tarbiyya. Wannan ƙungiya ta kuce ke nuna aikin da ake ci a yi, wato tarbiyya, shiryawa, taimakekeniya. Yau shaye-shaye kamar yadda malam ya magana, da sace-sace, da kashe-kashe, da abubuwa da yawa wanda tura mulkin mallakar nan da makiya addini. Domin a cikin wannan hijira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya bar Makka, garin baƙaƙen kafirai mushrikai, da ya koma Madina, ya gamu da wasu mutane kala biyu, wanda waɗannan mutanen kala biyu su suke cutar da addini har yanzu. Duk inda ga wani nukusani a cikin addini da cutarwa, daga jinsin waɗannan mutane ne kala biyu. A Makka ya bar kafirai baƙaƙe, amma a Madina da ya je darul hijira cikin Ansaru, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da su, su ne Yahudawa ahlul kitab, wanda suna da'awar su ne na Allah, har ma suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Su aka suke da'awa, su ne ƴaƴan Allah, su ne masoya Allah. Yahudawa sun cutar da addini, sun cutar da lamarin manzo Allah. Sai kuma munafukan cikin riga, su ne wanda malam ya kawo ƙarfi a cikin magana, munafukan cikin riga musulmiya. Wasu suna cikin ku baƙaƙe ne irin ku, garin ku ɗaya, yaran ku ɗaya, amma yaran turawa ne, maƙiya addini ne. Duk abin da ya zo na koyo manzo Allah suna kallon wani abin local, suna kallon wani abin gidadanci ne. To da munafukai da Yahudawa su ne suke cutar da al'ummar manzon Allah har yanzu haliya. Wannan kashe-kashe da kake gani a yanzu, idan ka ɗauki arewacin Najeriya ala sabilil misal, da wanda za a sace, da wanda zai sace ɗin, da kuɗin fansar da za a fitar aje a bayar a fanshi mutum, duka ba arewacin Najeriya a jihohin nan, tun daga Katsina, Zamfara, Kebbi, Sokoto, Neja, Kaduna, tun daga abin da ya faru ɓangaren Maiduguri, Yobe, Adamawa, idan ka duba duka waɗanda suke ake wannan aikin da su, ba za ka taɓa je an kama wancan Sunday ne ko Jiko ko John ne ba ko Ojukwu ne, duk babu. Daga su Sha'aibun sai su Salihu sai su Umaru ɗin.
Ina aka kwana a ragaya? Ina aka sarƙafa wa al'umma wannan suke yaƙar kansu da kansu? Daman hadafinsu mutum ya sa rigar musulunci ya harbe mutane ya kabbara, sai a ce to kaga irin aikin Annabi Muhammad kenan. Tunda su Yahuda abin da suke so su kawo hoton wannan abin kenan. Ai hoton abin suke so, idan an yi harbi an kashe mutane ko a masallaci ko a kasuwa ko a asibiti ko a wani guri aka yi kakkashe mutane, masu kisan suna Allahu akbar da sunan ƙungiya. Ai da ranmu da rayuwarmu ko shekaru 30 ba a yi ba, mun ga matasan da da hijira suka fara, suka ƙaurace mutane, suka tafi daji, suka bi wasu mutane ɗayan hijira. Kafin a ce mai wannan sai aka dama su ta ɗauri suke yi. Duk lokacin da suka gama aiki da wani sai su mai da shi baki daji, sai su ɗauko wanda ya fi shi zafi sai su ɗora. Saboda haka wannan sharrin Yahudawa da sharrin munafukai na cikin addini sun sai kawo aka zo. Idan yanzu kaga wato kamar Fulani a daji, ai ka Fulata ne, ai ba san shi da wannan. Ba Fulatani mai kiwo ne, mai sana'a ne. Mutumin da ya shaku da saniya baya san mai da keta. Mutumin da ya shaku da saniya baya san ya sayar da ita. A tarihin Hausa Fulani, Bafulatani da baya ba da 'yar sama mahauci ya aure ta, saboda kawai yana ganin shi wancan sana'arsa hallaka masa dukiyarsa. Saboda ko aure baya bayarwa a al'adu irin na da, saboda girman sana'ar da yake da ita ta dabbobi. Za a ga Bafulatani yana da, in an ce Bafulatani yana da sanda ɗaya, ma'ana yana da shanu 100. In ka ji an ce sarkin riga yana da sanda ɗaya, to ya mallaki shanu 100. Wanda ya mallaki wannan dukiyar, sai aka zo aka dinga ragargaza, ana kashe su, ana koransu, aka haɗa mu faɗa, wani lokuta faɗan ƙabilanci, wani lokaci faɗan ɓangaranci. An hallaka shi, an hallaka kayan kiwonsa, an yi lalata da mahaifiyarsa ko ƴarsa, an kashe babansa, an ƙwace dabbobin, ya shiga daji. Wani mawaƙi yana cewa Allah kawo rigima, kayan kowa ya ɓata, ba ni da komai a riga. Wato shine abin da malai faɗa cewa ranar da baka da shi ne baka ba shi da shi, rannan da kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya. A haka shi kalmar ta faɗa, kuma ya ɗauki bahari ne na baharin da aka yi alburda da shi. Maulai salli wa sallam da'iman abadan ala habibika khairal khalqi kullihim. Shine shi dan kama ne yake cewa ranar da baka da shi mai baka ba shi da shi, ranar da kai da barawo shawarar ku ɗaya. Wannan baharin ya ɗauka. To ran da aka ce an ragargaza waɗanda suke da dukiya, an ɓatar musu da dukiyarsu, an hallaka su, an cuce su, an tunzura su, sai a ce to su ne da rigimar. An kama a shekarun baya waɗanda ake yin takalmi ake yi da kofaton saniya, takalmi. An ƙara minti 10. To na gwada wallahi na kusan ajiya, sauran minti 1 da an ajiye. To a Najeriya na an sami inda an kama waɗanda kofato su takalmin kofatan saniya suka yi, takalmin kofatan saniya. Idan manoma sun yi nomansu, sai waɗannan mutane su sassa kofatan saniya su je su kace-kace da kayan amfanin gona, su yi kace-kace, saboda sai dai an haɗa mu faɗa, sai an haɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Fulatani. Kuma bayan an haɗa mu an yarda fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya Hausa Fulani, amma so ake a raba kanmu a yanzu, wai a kawo akwai rigima tsakanin Hausa Fulani. Bahaushe shine Bafulatani, Bafulatani shine Bahaushe. Mu a zaman mu na Najeriya alaƙa ce da ɗanɗiya, an riga an haɗe, an zama tip da taya. To saboda haka ake ta irin waɗannan muhawaloli don a haɗa mu faɗa, kuma gashi an haɗa an shiga cikin babban ƙalubale wanda yanzu musamman mutanenmu na arewa jihohinmu muna cikin tsaka mai wuya, muna cikin rijiya mai gaba dubu, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ɓatarwa da Fulani tunaninsu, an kakkashe musu shanunsu. Yanzu duk waɗanda kake gani a daji ɗin nan, duk za ga an kama Fulatani cewa bai san karatu, bai je makaranta, bai cewa ba. Fitinar ƙulla mana ita aka yi, haɗa ta aka yi, asalin ta ƙin manzan Allah ne. Aka yi tubul adabi a janibin annabi. Shi kuwa janabi na sayyidina Rasulullah, a duk lokacin da aka cire wa al'umma ganin girman annabinta, annabi kowane annabi ballantana shugaban annabawa, to wannan al'ummar daman ba ta da daraja a gurin Allah.
Shi sa ga malaman sufaye kullum ƙoƙarin su su nuna ma girma da daraja na Sayyidina Rasulullah, kima da daraja ta annabi. To sai ka shigo abin ta cikin rigar addini, a nuna ma tasahuli a cikin kimar manzon Allah, a nuna ma tasahuli, sauƙi a janibin iyaye na Sayyidina Rasulullah. Abin ya yi ƙasa, a zo a ɓata ma lamarin bayin Allah yardaddu. Idan aka riga aka ɓata ma duk waɗannan abin da Allah yana yake ganin girma, bali hadaral ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Duk wanda suka saba lamarin Annabi Muhammadu, ai Allah ta yi a hirɗinsu gagarumar fitina ce za ta same su ko azaba mai zafi. Yanzu duk waɗannan abubuwa daga gare mu ne, ma'ana laifuka ne suka yi yawa. Sannan aka yi ƙasa cikin janabi na magabatan manzo Allah, aka yi ƙasa cikin lamarin waliyai, wanda dama shi wali kana taɓa shi kamar ka ce da Allah bismillah ne ai kutubo a yaƙi. Sai ta man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisi na kudusi wanda Allah ne ya faɗa. Saboda haka duk waɗannan hanyoyin aka bi ta sharrin munafukan addini kamar da muka faɗa da ainihin Yahudawa, sai aka zo aka haɗa mu faɗa, aka yi ta kashe-kashe. Akwai faɗan ƙabilanci. Shehin malami da yake tare da mu, ban manta ba, irin waɗannan faɗa na ƙabilanci sun suka kawo sanadiyar rasa wasu daga cikin magabatansa, in ban manta ba, har mahaifinsa, ni ban manta lokacin ba. Faɗan aka dinga haɗa mu faɗa a arewacin Najeriya, aka dinga haɗa mu. Yanzu an zo da kan yanzu akwai kilif ɗin da yake yawo, ka ga mutum, ni na ga kilif ɗin, wata mace take surfawa Shehu Usmanu bin Fodi a shari'a zagi ta uwa ta uba, ala gafarta malam. Wai shine ya zo ya kashe Hausawa, ya ci mutuncin sarakunan Hausawa. Wannan abin da ya kawo cewa shi ya haɗa kai, to wanne yanzu abin ya kawo yanzu ƙoƙari to ake haɗa mu faɗa tsakanin. To ya za ka raba Bahaushe da Fulatani yanzu? Ka isa? Ba ka isa ba. To abu ne dama su Turawa da makiyan addini suna da hadafi, suna da target. Daga sun gama wannan sai next, sai na gaba, daga nan sai na gaba, daga nan sai na gaba. Yau dai ga abin da muka tsinci kanmu, tsoro ya game wa al'umma, musamman ta arewa. An kassara kasuwancin mu gaba ɗaya. Duk wasu kamfanoni, muna ƙananun yara, tunda mu 'yan Kano ne, muna ƙananun yara da irin jiragen da suke shawagi na safara da kawo abubuwa, wallahi a rana ɗaya ba za ka san adadin manya-manyan jiragen da suke sauka a airport ɗin wannan Kano ba. Ba za ka san adadin su ba. Kamfanoni ga su nan, irin ɓangaren Sharaɗa, ɓangaren Bompai, ɓangaren wancan Jogana da makamantan irin wannan. Yanzu duk kusan babu wannan. Al'ummar da take da yawa ake yaƙarta saboda yawanta, kuma ta yi yawa babu sana'a. Na buga misali a cikin program da dama irin wannan. Idan aka ce cikin gida daga mutum sai matarsa, ‘yan taliya ta ishe su, ɗan gwangwanin shinkafa ya ishe su. Amma ran da aka ce yana da mata huɗu, yana da ‘ya'ya 30 ko 40, aka ce ba su ci ba, ba su sha ba, kuma suna cikin wannan gidan, ka ce ba za a yi rigima ba, ta taso ba. Don yunwa babu abin da ba ta sawa. To arewacin Najeriya Allah ya ba mu yawan al'umma, yanzu waɗannan matasan duk kamfanonin nan babu. In ta maka aikin gwamnati, an karkare aikin gwamnati. Na yi wani program bai fi sati 2 zuwa 3, na ce duk wani mai aikin albashi a yanzu, duk mai aikin albashi a yanzu, in dai halal ɗansa yake ɗauka, na kalubalance shi, cikin ɗayan shidan haƙƙinsa ake bashi. Cikin ɗayan shidan haƙƙinsa ake bashi. In ₦10 ake baka albashi, to haƙƙi a baka ₦60. In ₦100,000 yake baka albashi, to haƙƙinka ₦600,000. Saboda abubuwa kowa ya san yanzu sun tsefe, abincin rayuwa ya yi tsada. Saboda me? Saboda an riga an jagwalgwala al'amura. Wanda bai samu tarbiyyar addini ba, bai samu tarbiyya daman ta seti ba, sai zama ya shiga wahala. Aka ce zo kai kaza. Ai da yawa kwanan da ake wanda da ake cewa wani garkuwa da za a ce an yi da wani, kawai wasu suna ganin wannan abun ya ma zama business, ya zama ma ba labari ba. Dan yanzu dan ka kunna rediyo ko wani abu ka ji an ce an sace suwana, sai ka ji ma kaman ba labari ba ne wannan abu. Saboda an riga an hure kunnuwan mutane. Yau ka ji wannan yaro ya ɗau taɓarya ya make uwarsa ko ya make kishiyar uwarsa. Duk Galibi gidajen rediyon da ake kamawa na FM FM duk suna da wani irin shirka da ka kama irin wannan zaka ji. Kishiya ta make kishiya ta ɗaya make uwarsa waye ya duk wannan. Wani kuma kawai bala'i ma zai yawa da kansa zai rataye kansa. Saboda an shiga cikin wani kangi, kuma asalin abin Allah aka batawa, domin an saba wa umarnin manzon Allah. An ne da lamarin manzon Allah, an ka riƙe lamarin annabi sai ake ganin ka kai kamar kanka bai waye ba, ko baka karatun zamani ko baka kaza ba. To duk abubuwan an ba an lalata mana su. In takamaka boko yau wajen wata nawa ASUU tana yajin aiki. Yaran ma gaba ɗaya da suka je level ɗin jami'a yanzu an ce ba za su yi ba da wayo. An hana su yin da wayo. Ko yau ɗin nan na ji sun ƙara wani sati 2 ne ko sati 3 misali, saboda su ɗin ba a ba su haƙƙinsu ba. Wanda bai kai su ilimi ba an ɗauke shi a harkar siyasa, an ba shi ninkin ba ninkin ɗan albashinsu. Duk waɗannan abubuwan da aka su ne da za a da waɗannan al'amura za su saitu idan yaro yana da inda za je, zai je yana da sana'a. Musamman munan jihar Kano jiha ce ta sana'a. A wannan local government ɗin ta Ungogo local government, ai ta aka haife ni. Ni ɗan wannan local government ɗin ne asali na. Kuma a nahiyar mun na mun taso mun ga ana saƙa, ana rini, ana noma. Ja da lagyaɗa akar mukum lawo Kano ake da Kano ake ɗaukanta. Abubuwa na sana'o'i barjak da karɓar waliyai da malamai, amma duk sai aka warware wa al'umma irin wannan ganin darajar manya. A ƙarshe saboda minti 10 aka ɗora mu, lallai abin da yake a yanzu mafita ga matasanmu su tsaya su kula da koyarwar addini, ganin girman Annabi Muhammad, ganin girman manzo Allah, da ganin girman sahabban Annabi gaba ɗaya. Kada wani ya rago ya koya ma zagin sahabban Annabi. Duk wanda ya zo ya nuna ma zagin sahabin Annabi ne addini, ba addini yake koya ma. In a to da Allah ya ce zai faɗa da wanda ya ƙi wali, waye wali? Ai bai kai sahabi ba. Shi ma sahabin da waliyin ne kuma sahabin manzon Allah. Saboda haka da san sahabban manzon Allah gaba ɗaya da san sharifai jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka haɗa sharifai gaba ɗaya, kar ka ɗauki wani part na cikin sharifan manzon Allah ka bar wani part ɗin ka ce ai kai ga waɗanda ka ɗauka, duka jinin manzon Allah. Sai ka ɗauki wannan da girmama malamai da girmama manya jagorori. Malami ne zai gama rayuwarsa shekara 70 a cikin harkar ilimi, ya faɗi fatawa kawai wani da bai taɓa zuwa ko aji ba ko gaban malami bai je ba, kawai sai ce ai tun malaman nan aikin banza suke, ai ba Allah tare da su. Eh, zaka ji kawai ya ƙaryata abin kai tsaye. To ƙaryatawa ba ta mu bace, a cire ƙaryatawa. Sannan mafita, matasa su yi haƙuri da sana'a komai ƙanƙantarta. Kar ka zama ɗan maula, wato sai dai a baka. Kar ka zama alhaji a dawo lafiya. Kar ka zama kawai kullum kana can ba alhaji ai yau da farar motar nan ya fita, ai yau alhaji ƙarfe 7:15, wa ya sa ka? Ai yau alhaji bai dawo da wuri ba sai ƙarfe 10:25, wa ya sa ka wannan? Ka je ka nemi naka, komai kankantar sana'a ka riƙe ta, sai Allah ya albarkace ka a cikin ta zama ta halarci wannan sana'ar. Amma dan takamaka kai kayi boko kana jiran aiki, to kayi boko ko wallahi. A yau ba gobe kace wai kana neman yanzu wanda yake da qualification tun daga na secondary zuwa digiri ko na ɗaya, ka ce kana so ka basu, za ka basu aiki a wata, za ka basu albashin 30,000. To in tireloli ka zo da su sai ka cika su, saboda babu aikin. Saboda da an raja kawai da kayi boko ka samu aikin gwamnati. Yanzu abin duk ba haka ba ne, dole sai ka hada da sana'a. Matasa a riƙe sana'a farko, a ga girman Allah da manzan Allah da sahabban manzan Allah da ahlul bait da malamai. Kuma kada wani ya kallafa ma kiyayyar musulmi a cikin zuciya. Waɗanda suka ɗauko wannan suka dasa wa matasa ƙin mutane, sun rarraba kan al'umma. Baka ciwo mutum ba, baka zabar ba, ka bar ba, kawai yaro kawai saboda an bashi wata mummunar fahimta ya ɗora dankwara yana ta gaba da mutane. Ya ɗora dankwara, an san dankwara ai, kawai ya fara gaba da mutane. To wannan layin ya ƙure, ba shi a yanzu, ba mazabadu wa yazabu jifa'an wa amma ma fa'un nasa fa yanqus fil ard. Kakka yadda wani malami ya zo ya haɗa ka gaba da bayin Allah. An fita daga wannan.
Karanci abin da ya karanta na addini, ilimin zamani ya zama dan wayewa. In Allah ya sa ka samu aikin gwamnati fa nema, in baka samu ga hanyoyin sana'o'i na su kansu gwamnatocin kullum abin da suke cewa a je a yi sana'a, a je a yi sana'a, daman ita ce mafita, sana'a ce mafita. Saboda haka wannan shine abin da zan jefa a taƙaice, saboda lokacin ma ƙara min akai, an ƙara min alakoran minti 10 kuma shi ma ya ƙare. Sannan ginshiki girmama mahaifa. Duk wanda yake da uwa da uba a raye yana cikin ƙalubale. In dai albarka kake nema, idan ma baka san wanda ya kaka duniya ba a haƙiƙa, baka ma san Allah ba, babarka da babanka ba kai saka ce ba su sai kaka ba zai yi. To kada ya dace kana faɗa da mahaifanka. Sannan ka tinkari wajen bayan Allah su haɗa ka da bayan as-salawatul khams da ake yi, ka nemi auradi na neman tabarruki na lazumin nan, yawan istighfarin nan, yawan salatin annabin nan, yawan la ilaha illallah. Wani zai ce a hau dariƙa kake nufi? I to kake in ajiye ban yi magana ba? Yanzu a dariƙa kake i ita to me dariƙa? A dariƙa yawan istighfari, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bime bi amwalin. Ɗaya iya nan ma in dai kuɗin kuke ka zai ga kowa kuɗi kuɗi kuɗi. Yanzu da za a ce za a wani babban bako ne zai ba da wani lakani na kuɗi, tab za ka ga gurare sun ce. To idan kuɗin kake nema kama yi suke bari ga gafarta zanubai. To a cikin ɗariƙa ake ɗaukan wannan lazimai na ainihin bakance, laziman safe, laziman yamma, wazifar ka, zikirin juma'a, ka riƙa da wannan. Kuma dama waɗancan duk abubuwan da ake na takalifu ya zama na kana yi. Kar kuma ka kai wani matsayi da sunan ɗariƙa ka ce ka kai matsayin da ka daina ibada. Ba wannan a cikin ɗariƙa. Wa abudu rabbaka ta ya ataka yaqin ɗin nan tana nan. Saboda haka wannan shine da take ce yan uwa, Allah ya maimaita mana har minti 4 na ƙara bayan minti 10 da aka bani. Saboda haka ku mana afuwa. Sheikh Malam Isa Dirimi, Sheikh Malam Isa, Allah ya saka da alhairi, Allah ya saka Imam Malam Uzair da alhairi, Allah ya saka Sheikh Malam Isa naibi kuma jagora a wannan unguwa mai albarka, Allah ya ƙara albarka a cikin wannan unguwa. Dan da yawa ɗaliban ne yanzu da suke nan wanda sun za ce ai wannan ai malamin mu ne, ai malamin mu ne na fago ya kware da gaske. Yawa amma shekara da shekaru ko to Allah ya albarka wannan ƙungiya, Allah ya ƙara tabbatar da ita. Farmar sayyidina Rasulullah, wanda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.